Shi Alhaji Usman Alhaji da ya gina masallaci, yanzu mu a jihar Kano matsalar masallatai muka fi fuskanta, ko gina masallata shine yafi muhimmanci? Wani zai zo watakila zakka ce ba zai bayar ba, yana da ƴan uwa a ƙauye suna fama da wahala da talauci da baƙar yunwa, amma saboda baƙin hali, maimakon ya in ya fi lissafa zakka, yana baƙin cikin ya ga wani daga cikin ƴan uwansa sun sa riga irin tasa, yana baƙin cikin ya ga ƴaƴan ƴan uwansa sun ƙoshi. Waɗannan masallatai da ake ƙirƙira irin na Alhaji Usman Alhaji ɗin nan da gwamnatin jihar Kano ta rushe shi, ina mai tabbatar maka ko zamanin manzon Allah aka gina masallaci akan hanya, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi umarni a rushe shi, domin manzon Allah ya sa a rushe masallatai waɗanda ba a gina su a bisa tsoron Allah ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Na jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru su ido.
Madugu ike mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ana.
Mu ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba ya yi takwas.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Na ji tsohon sakataren gwamnatin da ta faɗi zaɓe a Kano, Alhaji Usman Alhaji, yana wasu maganganu game da masallaci da ya je gina akan hanya a jikin gidansa. Ba shakka wannan al'amari ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Na zaci maganar masallaci magana ce ta Allah ba maganar siyasa ba, amma sai na fahimci gaba ɗaya sabgar dama kamar wani tarko suka yi suke neman su tsokani gwamnatin jihar Kano, domin ba wata gwamnati mai daraja da mutunci da kishin addinin musulunci ya ratsa ta da za ta bari a fake da sunan masallaci a zo a yi gini akan hanya. Domin nassoshi da yawa sun gabata cewar haramun ne gina masallaci akan hanya. To amma sai na ji tsohon sakataren gwamnati ya zo yana yayata abin, yana nuna kamar gwamnatin jihar Kano wani abu ta yi domin ta keta wani hurumi na addini. To ba shakka ba zan yi mamaki ba, saboda wataƙila bai fahimci sharaɗan gina masallaci da kuma ƙa'idojin gina shi da kuma ƙa'idojin hanya a addinin musulunci ba. Wataƙila da ka kawai ya ɗebi kuɗinsa ya ce zai yi wannan aika-aika. Dan duk mutumin da ya gina masallaci akan hanya aika-aika yi, saboda masallaci shine mafi muhimmanci da darajar da a yi shi yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a yi shi. Kuma ba shakka mun fahimci cewar dama tun asali akwai zargin cewar siyasar ce ta sa ya yi abin da idan da bakinsa ya faɗa cewar da masallacin ya daɗe shekara 20 da wani abu, yanzu ne ya zo ya ce bari ya ƙara wa wajen da liman zai tsaya faɗi, saboda haka ya ci hanyar jama'a har ƙafa 4, shi in ji shi fa kenan. Wannan faɗarsa ce, ba mamaki yanzu idan an je an auna ko an tambayi su mutanen KNUPDA, in an ce ya ci ya kai ƙafa 10 akan hanya ba za a yi mamaki ba. To wannan ya saɓa da koyarwar addinin musulunci. Ina malaman naku na Gandujiya, ya kamata ka je ka tambaye su. Masallaci ko na juma'a ne ko na hamsu salawati haramun ne a yi shi akan hanya. Saboda haka abin da kai ka nuna masallacin nan dama saboda siyasa kai, kuma ina ma tsoron mutane ma su dinga yin sallah a cikin masallacin da ake zargin ba don Allah aka gina shi ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kira a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Saboda haka masallacin da aka gina a bisa tsoron Allah shine ya kamata ka tsaya kai sallah a ciki, Allah yake gaya wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Amma duk masallacin da aka gina shi da wata manufa, ko a farkon gininsa ko bayan an gama, ba shakka haramun ne mutum ma ya shiga ya sallah a ciki. Kuma ni ina ma zarge-zarge da yawa, shi Alhaji Usman Alhaji da ya gina masallaci, yanzu mu a jihar Kano matsalar masallatai muka fi fuskanta, ko gina masallata shine yafi muhimmanci? Ina kuma zargin cewar Allah ya sa dai ba irin fatawan nan bace ba ta cewar ga abubuwan da ya kamata mutum ya yi na gina masallata ko na ba da sadakoki ko na yin zakka. Idan mutum yana da ƙyashi matuƙa ƙwarai da gaske a cikin lamarinsa, sai ya samu wasu malaman zamani 'yanci da addini su ba shi fatawa ya gina musu masallaci a wannan madadin. Kuma ba shakka ranar lahira idan mutum ya je tadda Ubangiji zai tadda ladansa zero, ba shi da ko sisi na lada.
Domin ba haka Allah ya ce ba. Mu
Amma Malam Ali, menene laifin gina masallaci ne? Ku gwamnatin ku misali shikenan mutum ba zai zo ya wani abu na alkhairi ba sai ku zo ku ce bai daidai ba.
ai mu Abin da muka ce, ba wata shari'a duk shari'o'in da Allah ya saukar daga sama da ta ce a zo a ci hanya a gina masallaci. Kuma mu al'ummar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, idan Alhaji Usman Alhaji bai sani ba, ya je ya tambayi malamai a Gandujiya, tunda watakila ba za su rasa ba. Mu an ba mu wata hususiya, mu mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin mu'ujizoji da hususiyar annabi a cikin annabawa, annabawa kafin a aiko manzon Allah su ne wajibi ne idan za ka yi bauta sai ka je ɗakin inda ake bautar sannan za ka yi ta karɓo. Amma shi yana daga cikin hususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk inda kai sallah, sallah ta yi in dai wannan waje yana da tsarki, saboda ya faɗa da kansa ya ce an sanya min ƙasa dukkaninta ta zama masallaci a gare ni. Sannan kamar yadda cin ganima a wajen annabawa haramun ce, amma annabi aka ce shi al'ummarsa an halatta mata ganima. Saboda haka duk inda yake da tsarki a al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai sallah a wannan guri, wannan masallaci ne. Shine annabi ya ce ju'ilat liyal ardu kullaha masjidan wa tahura, an sanya min ƙasa ta zama masallaci, duk inda ƙasa take masallaci ne. Saboda haka mu yanzu ba wannan larurar ce tafi damun mu ba. Saboda haka irin waɗannan masallatan nan su Usman Alhaji su ne ake zargi da masallatan raba kawunan al'umma a unguwa da take buƙatar masallaci ɗaya. Hikimar masallaci shine a haɗu a waje ɗaya gaba ɗaya, a yi sallah tare, a ga juna, a dinga sada zumunci, kuma a samu ladan jam'i. To amma yanzu an maida masallatai mafi yawa dalilai ne suke sawa a gina su. Wani zai zo watakila zakka ce ba zai bayar ba, yana da ƴan uwa a ƙauye suna fama da wahala da talauci da baƙar yunwa, amma saboda baƙin hali maimakon ya in ya fi lissafa zakka yana baƙin cikin ya ga wani daga cikin ƴan uwansa sun sa riga irin tasa, yana baƙin cikin ya ga ƴaƴan ƴan uwansa sun ƙoshi, maimakon ya ba su zakka sai a samu wasu mutane su bashi fatawar ƙarya su ce in ya gina masallaci da wannan kuɗi shikenan. Ba shakka Allah bai yarda da wannan tsarin ba. To irin wayannan abubuwan su suke jawa a zo a yi ta gina masallatai na raba kawunan al'umma. Maimakon unguwa ɗaya da masallaci ɗaya ko biyu sai a zo a yi masallatai 10. Kuma dalilai ne da yawa suke sawa irin waɗannan masallatan, ko dai wani zakka ce yake baƙin cikin ya fitar, wani kuma a'a ya je ya yi ɗan karatunsa na cikin cokali dama don ya ci da addini iyo. Saboda haka sai ya zo ya sami irin waɗannan mutane waɗanda ba su gane ma ya Allah yake so a gina masa masallaci ko ya ake neman yadda Allah ba, shikenan sai su yi masa roman baka sai ya gina musu masallaci. Shi a zatonsa masallaci ya gina, su kuma center of commerce suka mai da shi. Sai ya zo ya kafa teburi ya zagi wancan, ya la'anci wanda bai bashi kuɗi ba, ya yabi wanda ya bashi kuɗi. Irin waɗannan dalilan su ne suke yawaita mana masallatai barkatai, da waɗanda suke daidai da shari'a da wanda ba su daidai ba. Ina mai tabbatar maka waɗannan masallatai da ake ƙirƙira irin na Alhaji Usman Alhaji ɗin nan da gwamnatin jihar Kano ta rushe shi, ina mai tabbatar maka ko zamanin manzon Allah aka gina masallaci akan hanya, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi umarni a rushe shi, domin manzon Allah ya sa a rushe masallatai waɗanda ba a gina su a bisa tsoron Allah ba. Saboda haka kuma abin mamaki, abin dariya, kamar Usman Alhaji ya ce wai yana zaton akwai waɗanda ya kamata a layin su ma a ɗauki mataki a kansu sun ci hanya, sai shi aka taɓa. Yana so ya ce siyasa ce. To kai yanzu Usman Alhaji, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya, kai dai a siyasa yanzu akwatunan mazaɓarka da kake zaɓe a Gaya, in an ce guda nawa ne baka sani ba. Cikar Gaya da batsewarta, birnin Gaya da ƙauyenta, ba na jin akwai mutum ɗaya wanda yake zaɓe domin ka. Haka cikar Kano da batsewarta, a matsayinka na wanda ka riƙe sakataren gwamnati, kai har a Gandujiya ba na jin za a samu mutum biyu wanda za su yi wa Gandujiya domin kai, domin kana sakataren gwamnatin jihar Kano a lokacin Ganduje na gwamna, ɗan APC ɗan jam'iyyar ku ya gogar maka mota kace baka yadda ba a tafau, sai da aka je wajen masu gyara mota suka faɗi kisasin abin da za a biya, ka riƙe mashin ɗinsa sai da ya zo ba da kuɗin da za a gyara maka mota. To saboda haka yanzu har in bita da ƙulli za a yi wa 'yan siyasa, ai kai a ɗauri kashi ne ko a ɓata igiya, baka da wani relevance a siyasa, ballantana a ce za a je a yi maka bita da ƙulli. Saboda haka aikin Allah ne ya biyo ta kan ginin da ka zo kai akan hanya, kuma shekara 24 me yasa baka ƙara faɗin masallacin ba sai yanzu da gwamnatin mu ta zo? Saboda haka idan za ka je ka yi maganganunka kawai ka je ka wasu maganganunka, amma gwamnatin jihar Kano sanda ta je ta yi aikin ta, ita bata san ma wai gidanka ba ne, bata san ma wai masallacin kai ka yi shi ba. Saboda haka ka je ka nemi dalilin da yasa kake ƙoƙarin ka ƙaro gini, wataƙila fakewa ake so a yi da guzuma a harbi karsana.
A fake da masallaci a ɗebi filin al'umma a sa a cikin gida. Shi yasa gwamnatin jihar Kano ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba. Duk wanda yake da irin wannan tunanin to ya sani gwamnatin jihar Kano a shirye take da ta tabbatar da doka da oda ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya zo gwamnati domin ya mutunta masu mutunci, waɗanda ma suke da ƙarancin mutuncin. Mai girma gwamnan jihar Kano kullum da awarsa gare su su zama manya-manyan masu mutunci, domin mai girma gwamna zuwa yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni ne domin in cika manya-manyan ɗabi'o'i. Saboda haka idan ka dubi tsarin da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake tafikar da mulkin sa, tsari ne na cika manya-manyan ɗabi'o'i, tausayin na ƙasa, girmama na sama, kyakkyawan mu'amala. Mutum ya zama gwamna amma kullum mutuntakarsa ƙara bayyana take yi. Kullum idan na ga mai girma gwamna nakan tuna wannan baiti da yake cewa idan kana so ka gane mutum mutumin arziki ne, babban mutum ne mai daraja mai kima, ka bari ya samu dama. Saboda shi babban mutum mai kima mai daraja idan ya samu dama ƙara ƙasƙan da kansa yake, ƙara tawazu yake. Wanda yake kuma mutumin banza dama dama kawai yake jira ya samu ya fiƙe ya dira kan mutuncin al'umma.
Menene saƙon Malam Ali na ƙarshe? Na ga lokacin ya riga yayi.
To saƙona ga Gandujiya shine an riga an gama yayinta a jihar Kano, kuma musamman da Allah Maɗaukakin Sarki ya maganci cututtukan Gandujiya da gwamnatinta da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya fito yake aiki babu dare babu rana, babu birni babu ƙauye. Ayyuka ne duk inda ka kai da lissafinka sai an ƙure maka namba. Idan ka kalli ɓangaren ilimi, aikin da ake ya wuce gaban mutum ya ce zai lissafa. Idan ka kalli ɓangaren hanyoyi da harkar fitilu da harkar biyan ma'aikata albashi da harkar bawa 'yan fansho haƙƙinsu ba tare da an cire ko sisi ba kuma akan lokaci, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma ba shakka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi gaskiya da yake cewa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Idan tsanani ya tsanani to sauƙi ne zai biyo baya. To Allah ya cika mana wannan alƙawarin da tsananin Gandujiya da bala'in ta yi bala'i a jihar Kano, sai ya koro mana da sauƙi ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.